الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci, ɗakin Allah mai albarka, masallacin Gwallaga a nan birnin Bauchi, a yau 29 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1444 bayan hijira, wanda ya dace da 24 ko ga watan 12 ko shekara ta 2022 miladiya. Idan ba ku manta ba, a karatunmu na makon da ya gabata mun karanta ayoyi na ƙissar Annabi Musa da umarnin Allah ga mutanensa a kan su yanka saniya, domin wannan saniyar ta zama sanadiyar bankaɗo waɗanda suka kashe mutumin da aka kashe ake rigima a kan kisarsa daga cikin Banu Isra'il. Mun karanta zuwa ƙarshen inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, faƙul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurikum ayatihi la'allakum taqilun. Za mu ɗora da ayar da take gaba. Muna roƙon Allah ya mana muwafaƙa da karanta ta daidai, da fahimtar ta daidai, da yin aiki daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار.
Na'am.
وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله.
Na'am.
وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya albarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, sa'an nan bayan abin da ya faru nan, ƙasat ƙulubukum, sai zukatanku suka ƙeƙashe, Min ba'di zalika, bayan duk wannan abin da ya faru. Fahiya, waɗannan zukatan naku suka zama kal hijara, kamar duwatsu ne, au ashaddu qaswa, ko ma sun fi ƙeƙashewa sama da haka. Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Abin da yasa zukatanku suka fi ƙeƙashewa sama da duwatsu shine ai daga cikin duwatsu akwai waɗanda ruwa ke bubbuga daga cikinsu. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma. Daga cikin duwatsu akwai wanda ke iya fashewa sai ruwa ya fito daga ciki. Kaga duk abin da ruwa ke ciki ko ya fi dama daman taushi taushi sama da wanda babu ruwa a cikinsa sai zallar ƙeƙashewa. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Daga cikin duwatsu akwai wanda ke iya gangarowa daga sama ya faɗo ƙasa saboda tsananin tsoron Allah. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Da ɗai Allah bai zama ba mai rafkana ga abin da kuke aikatawa. Duk abin da kuke aikatawa ko ahlul kitab, mai kyau da mai muni, Allah yana gani, kuma Allah yana rubucewa, kuma Allah bai manta ba. Kuma duk abin da kuke yi kun ga ana barin ku ba don saboda Allah ya manta ko bai gani ba ne. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kar ka yi tsammani Allah ya rafkana ne ga abin da azzalumai suke aikatawa. Inda ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah yana jinkirta musu ne zuwa ranar da ido zai rena fata. Wannan aya, waɗansu malamai kamar Ibnu Kathir, bisa abin da suka samu daga Ibnu Abbas, kamar riwayar Aufi daga gare shi, shine tana da alaƙa ne da ayar baya da aka karanta ɗin nan. Ayar baya ta ce kadhalika yuhyi Allahul mauta. Wannan abin da aka yi muku har aka rayar da wanda ya mutu, ya bayyana wanda ya kashe shi, to yadda kuka gani a idon kunnan, haka Allah yake rayar da matattu cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba. Wa yurikum ayatihi, kuma Allah yana nuna muku ayoyinsa irin wannan da makamantansu, la'allakum ta'qilun, da sa ran tsammanin ko za ku hankalta. Amma ba ku hankaltar ba, thumma qasat qulubukum, sai zukatanku suka kekashe. A madadin su hankalta sai suka kekashe. Kaga akwai alaka tsakanin wannan ayar da wancan. Kenan da Allah ya ce kadhalika yuhyi Allahul mauta, yana da alaka da min ba'di zalika, wancan abin da ya faru na rayar da matacce akan idonku. Yanzu a yi irin wannan amma idonku ya bushe, bai ƙara muku imani ba, me zai ƙara maka imani? Ai da ka ga mutum ya mutu a idonka, da ka ga mutum ya rayu a idonka, rayuwar ta fi ban mamaki sama da mutuwar. So da mutuwa kan gama gari ne, kowa ya san shi ma zai yi, amma ba wanda ya taɓa ganin yadda ake rayarwa. Shi yasa wannan sura, saboda muhimmancin maganar imani da Allah da imani da tashin kiyama da yadda ake tabbatarwa bawa ya gane ƙarfin Allah akan rayar da matattu, sai da Allah ya maimaita kissar yadda Allah ya rayar da matattu har sau biyar a cikin wannan surar kaɗai. Duk wannan saboda ya ƙara wa mutane imani, amma su Banu Isra'ila bai ƙara musu ba. Ina da ina Allah ya ce mutum ya mutu kuma Allah ya tayar da shi a cikin wannan sura?
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Me ya faru aka yi haka?
وظللنا عليكم.
A'a.
وإذ قال موسى.
Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah.
قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم. لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Wannan shine na ɗaya, mun karanta shi a baya in ba ku manta ba, duk akan Banu Isra'ila ne. Lokacin da suka ce wai suna so sai sun ga Allah a fili kiri da muzu, Sai Allah ce duk ku mutu. Allah za ku gaya wa haka? Sai suka mutu. Annabi Musa ya ta magiya cewa ya Allah, law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyayi, in dai kashe su zaka yi da ka hada hadda ni, amma ba zan iya komawa in ce sun mutu ba bayan ni na ɗebo su. Sai Allah ya tayar masa da su. Shine summa ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Sai na biyu shine nan da wani yayi kisa aka kasa gane mai kisar, faddara'tum fiha, wanda ya ce ku ne, wanda ya ce ba mu ba ne, aka yi ta yi. Sai Allah ce zai bayyana muku ku. Ku yanka saniya, sai Allah ya tayar da ɗan adam. Aka yanka saniya, sai Allah ya tayar da ɗan adam ɗin. Kazalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurikum ayatihi la'allakum taqilun. Na uku fa.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم.
Na'am.
قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه.
Na'am.
وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس.
Na'am.
وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين لهم قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Falamma tabayyana lahu.
فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Wannan shine na uku. Allah ce labarin wani mutum wanda ya zo wucewa wani gari, sai ya ga garin gaba ɗaya ya tashi a aiki, ya zama kufai, ba alamar ɗan adam ya taɓa rayuwa a wurin. Shine sai yake cewa kai, ikon Allah, yanzu ta yaya Allah zai iya sake dawo da wannan gari ya dawo yanda yake? Anya zai yiwu kuwa? Fa amatahu Allah, sai Allah ya ce mutu a wurin. Sai faɗi ya mutu. Sai Allah ya bar shi sai da ya shekara 100 yana mace. Thumma ba'athahu, sai Allah ya ce tashi, sai ya tashi. Shi ya manta ma ya yi wannan zancen, ta yi ma a zuciyarsa ya yi. Amma sai Allah tashi sai ce kam labista, tun yaushe ka mutu, tun yaushe ne baka nan? Ya ce labistu yawman aw ba'da yawm, ko yini ɗaya ko kuma wani abu na yini. Sai Allah ce bal ba haka ba ne, labista mi'ata am, shekara 100 kai a kwance nan. Amma da shekara 100 da rabin wuni da wuni gaba ɗaya ne a wurina duk ɗaya ne, shine kaga yanzu na ɗaga ka. Fanzur ila ta'amika wa sharabik, duk shekara 100 nan da aka yi kai ka tafi, yanzu na sake dawo da kai, dubi abincinka kuma da ruwanka, haka ne preserving ɗinsu yanda suke, ba a fridge aka sa ba, ba wani preservatives aka sa ba, amma da abincinka da abin shanka yana nan a yanda ka bar shi yau shekara 100. Wanzur ila himarik, dubi jakinka kuma ka gani. Sai ga jakinsa shi kuma ya riɓe ya tafi babu kwata-kwata. Wali naj'alaka ayatan linnas, Allah ya ce zan mai da kai ka zama wani abun izina ga sauran mutane. Wanzur ila al'izam, dubi kasusuwan jakinka yanda zan tada su, don ka gane shekara 100 aka yi, ya rududduge ya yi waye, sai ga kashi yana dawa. Kaifa nunshizuha, ai kaifa nurakkibuha wa narfa'u ba'daha fawqa ba'd, yadda muke jera su, wannan ya hau nan, wannan ya hau nan, kowane kashi ba zai kuskure ya hau inda da ba shi yake ba. Duk kasusuwan nan suka koma duka. Thumma naksuha lahma, sai nama ya zo ya bi kai, sai ga fata, sai ga gashi, sai ga jaki ya miƙe tsaye, ce hau. Shine falamma tabayyana lahu, sai da ya ga wannan sai ya ce ga ashe na gane waccan amsar, a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, ashe Allah komi zai iya, ba maganar ta da wannan garin kawai ba. Na huɗu.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى.
Na'am.
قال أولم تؤمن؟ قال بلى. قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Annabi Ibrahimu alaihi salam shi da kansa ya ce, ya Ubangiji, yana daga cikin mafi girman ayoyinka yadda zaka tada matattu. Wannan sai a lahira ake yi, amma a nan duniya ina so ka nuna mun yadda kake yi. Arini kaifa tuhyil mauta. Sai Allah ce awalam tu'min, kana tambaya ne don baka yarda ba? Qala bala, ya ce ya Ubangiji tabbas na yarda, amma ina so in gani da kaina don nima in ba da labari, kuma saboda zuciyata ta ƙara nutsuwa. Kala, sai Allah ya ce da shi, to bari in gwada maka yadda nake. Khudh arba'atan min at-tayr, ka ɗauki tsuntsaye, a ce kaji ko tsuntsu mai tashi, kowanne da kaga dama. Fasurhunna ilaika, kawo su zuwa wurinka, sai ka yanka. In ka yanka, kai gunduwa gunduwa, kai kace kace, ka yanka duk yadda kake so ka datsa. Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, je ka hau duk dutsen da zaka iya hawa, ka jefa kashi ɗaya a nan, sai ka ɗauki sauran ƙashin ka kai wani dutse, ka kai wani, ka rarraba su, sannan ka kwaɓa su a kwaɓe, ƙashin wannan ya haɗu da na wannan, wannan ya haɗu da na wannan, ka gama su a kan duwatsu, sai ka dawo ka zauna. Sun madu'uhunna, zo ka kira su da kanka, ka ce ku zo tsuntsaye, ya tina ka sa'a, ya za su zo maka cikin gaggawa. Haka nake yi, ina kira kawai in ce kun fayakun, don haka ka kira ni zan zartar. Sai Annabi Ibrahim ya zo kawai ya yi hakan, ya ɗora su kawai, sai ya ce ku zo, kawai sai ga tsuntsaye sun tashi sa'yan cikin gaggawa, kowanne koma inda yake, suka sa su fir suka dawo inda yake. Shine ya gani kawai ya ce in ina Allah ce masa wa'alam anna Allah azizun Hakim, ka sani Allah ya buwaya kuma Allah mai hikima ne. Na ƙarshe.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Barakallahu fik. Allah ya ce alam tara ilal ladina kharaju min diyarihim, shin baka samu labari ko ka gani waɗansu mutane ba da suka gudu daga gidajensu, wahum uluf, su dubbai, hadaral maut, wai suna tsoron mutuwa. Malamai suka ce yaƙi ne Allah ya ɗora musu, sai suka ce su kafin yaƙin ya zama bari su gudu su bar garin. Wasu malamai suka ce a'a, annoba ce ta ɓalla a garin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in annoba ta zo kar a gudu, idan ba ta zo ba kar ku bari ta zo, in kuna tafiya kuka je akwai a garin kar ka shiga, amma in ita ta zo ta same ka wannan aike ne daga Allah, don haka kar ka ce za ka gudu, don ko ka gudu ba zai iya sa a ce ka tsere ba. Amma idan kafin ta zo ne, kafin ka shiga sai ka gudu, sai ka ki shiga, wannan ba guduwa wa kaddara ba ne, wannan zai iya tserar da kai. Amma in ana ciki ka ce za ka gudu, wannan baya tserar da mutum.
Haka ba a guduwa wa kaddarar Allah. Sun gama fita dukkan su, kaga inda sun zauna su dubbai, ai in ta zo ba duka za ta cinye su ba. Allah ya ce da suka fita sun gudu, fa qala lahumullahu mutu, dukkan su Allah ya ce duk ku mutu. Ba mutuwa kuke tsoro ba, duk ku mutu. Shikenan suka mutu. Sai da suka mutu sun tabbatar abin da suke tsoron ya faru, sun ma'ayahum, sai Allah ya ce to duk ku tashi. To wannan shine wuri na biyar da Allah maɗaukin sarki ya gaya mana yadda yake bayan an mutu kuma ya tayar da matacce tun a wannan duniya. Ubangijin da ya haka, innal ladhi ahyaha la muhyil mauta, wanda ya tayar da wancan shi zai iya tayar da kowa ciki har da ni da ku. Wallahi yanda yanzu muke da rai muke kallon juna ɗin nan, haka wata rana duk za mu mutu ba kowa a duniya, ba wanda ke motsi, kowa yana mace. Amma Allah kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu, yanda aka fara haka za a sake maimaitawa. Allah zai zo ya sake dawo da mu duka, kuma in aka dawo za mu sake muna ganin juna. Fa idahum qiyamun yanzurun, za mu tashi muna sake gani da wannan idon da muke kallon, shi za a sake dawowa, ba sabo za a yi ba. Bayan ya lalace ya shiga ƙasa, ƙasar za a ce ki fito da wani da da kika haɗiye, wallahi za ta dawo da kai. Kuma kai ɗin za ka tashi, kuma da waɗannan gaban naka ba wasu za a yi ba, su ɗin ne da suka radaddage suka zama ƙasa, su ɗin ne Allah zai sake dawo da su. Sai Allah ya ce maka ka tashi. Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu. Don haka al'iyada shine wancan ɗin ne za a sake yin sa, ba wani sabon mutum za a yi ba, kai ɗin ne za a sake yin ka. Yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, wanda da ya fara ta shi zai sake dawo da ita. Sai Allah ya ce ka tashi. Kuma in aka tashi mu ci gaba da hargowa, kowa yana kallon juna. Allah maɗaukin sarki ce wa yawma yahshuruhum ka allam yalbathu illa sa'atan minan nahar yata'arafuna bainahum. Akwai ranar da Allah zai tayar da mutane, kai ka ce wato wani wuni ɗaya kawai aka yi, da wata awa ɗaya kawai aka yi na yini, amma ya ta'arafuna bainahum, mutane suna ta gane juna. Ka ga wannan ka tuna da shi, ka ga wannan. Shekara nawa za a yi daga yanzu da nake magana zuwa wancan lokacin? Ko da daɗewa ko da kusa, wallahi sai an yi haka. Kuma za ka zo duk mutumin da ka gan shi a duniya ka san shi, to za ka sake ganin shi a can, kuma za ka tuna da shi. Yau ma idin ya tazakkarul insan, za ka tuna da kowa da ka taɓa gani. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yana yin irin wannan don a ƙara imani ne. To su kuma sai Allah ce thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, bayan duk wannan kuma sai zukatanku suka ƙeƙashe. Waɗansu malamai suka ce thumma qasat qulubukum min ba'di ma tabayyana ma taqaddama lakum min ayati llahi albayyinat addallati wal mujibati ala linil qulub wa riqatiha lakinnakum qasat qulubukum. Duk wannan abun da aka yi ta ji na banu Isra'ila, ayoyin nan manya manya, ayoyin nan duk da suka gani, walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat, duk waɗannan abubuwa da kuka gani, da ku abubuwan da suka same ku, da waɗanda suka mutu suka dawo, da gafarar da Allah ya muku, da ta'addancin da kuka yi, da duk abin da ya faru, wannan duk bai ishe ku wa'azi ba. Thumma qasat qulubukum, sai zukatanku suka ƙeƙashe bayan wannan. Shine ma'anar min ba'di zalika, sai zama ba akan wannan kissar kaɗai ba, min ba'di ma zukir, duk abin da aka faɗa a baya, saboda ana kusa da ƙarshe ƙarshen magana akan banu Isra'ila ne, sai ake cewa da su duk abin da ya faru nan ya sa zukatanku sun ƙeƙashe a madadin ya sa zukatanku su yi imani su yi taushi. Qaswatul qulub, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi yake cewa, shine abin nan as-salaba wal yubs wa shidda, shine a ce abu ya zama yayi tauri, ya ƙeƙashe, a madadin in ka matse ka ji yana da laushi sai ka ji kwankwataran, haka zukatansu suka zama. Ko da a zahiri inda za ka tsaga zaga zuciyar tana motsi, amma a asalinta saboda yadda ta zama abin bata da amfani, sai zama kamar yadda dutse yake da tauri. Ashe abin ba abin da ake gani a ido kaɗai ba ne, taurin zuciya ba yadda kake ganin shi a zahiri kawai ba ne.
In an ce wani yana da cuta a zuciya, in aka kai wa likita zai iya ganin cutar ne? Fi qulubihim marad. Ai ba duk munafiki ne an je an auna sai a samu yana da ciwon zuciya ba. A'a, sai ka samu mai imani yana da ciwon zuciya, shi ya kashe shi, amma munafiki kuma zuciyarsa lafiya. To ba irin wannan ciwon ake nufi ba, ciwo ne na ma'ana, ciwo na imani. Don haka kasawa irin ta rashin imani, kasawa irin ta rashin arziki, kasawa irin ta rashin nagarta shi ake nufi, ba kasawa irin ta zahiri wanda yake samun abin da ya bushe da muke gani ba. Fahiya kal hijara aw ashaddu qaswa, sai ta zama kamar duwatsu ko ma ta fi kekashewa. Wannan au din malamai suka ce ya Allah zai ce ta kekashe kamar duwatsu ko ta fi duwatsu kekashewa? Sai wasu suka ce wannan au din ba tana nufi na shakka ko kuma a ce kaza au kaza ka zaɓi ɗaya ba ne. Suka ce ma'anansa waw ne, wato ta ƙeƙashe har ma ta zo ta fi dutsen ma. Bi ma'ana fahiya kal hijarati wa ashaddu qaswa, ta ƙeƙashe kamar dutse har ta zo ta ma fi dutse ƙeƙashewa. Na fata an gane. Au takan zuwa a Qur'ani da ma'anan wa, da Allah ya ce uzran aw nuzra, ma'anansa uzran wa nuzra. Da Allah ya ce abin nan fasbir li hukmi rabbika wa la tuti' minhum athiman aw kafura, athiman wa kafura, mai laifi mai kafirci, kaga duk mutum ɗaya ne ba au ba ne. Shine ma'anan nalal khilafata aw kanat lahu qadra kama ata rabbahu Musa ala qadari, bi ma'ana nalal khilafata wa kanat lahu qadra. Sannan wasu kuma suka ce a wannan au din tana nufin bal ne, wato ta ƙeƙashe kai ta ma fi ƙeƙashewar. Ana fahimta? Sai zama bal, wato irin ka bari ba ma haka ba ne kai, ajiye wancan kama ɗauko abin da ya fi dutse ƙeƙashewa. Bayan an ce dutse sai a ga maka shi ya fi kusa cikin abin da ka sani wanda yake ƙeƙashashe, sai aka ce bari kai ta ma fi dutsen, kaga abin sai zama mamakin ya ƙaru kenan. Wannan ma yana zuwa a cikin Alƙur'ani, shine ma'anar wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, kaga bal yazidun, sun ma fi ɗarin, sun ma fi 100,000. Shine ma'anar faɗin Allah ta'ala fa kana qaba qausaini aw adna, bal adna kenan. Wasu kuma suka ce wannan yana zuwa ne domin wato ibhamul mukhatab, wanda kake magana da shi sai ka ɗan rikita shi karsa shi wanda zai ɗauka ne ya ji duka ma ba za su yi. Kal hijarati aw ashaddu qaswa, na fata an fahimta. Amma ƙarshe mutum zai gane wanne ne amsar take ciki, amma an yi ne don a maka balancing ka gane a fili yadda wato abin yake, amma sai a barka kai ka canka da kanka. Suka ce shine ma'anar wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Akuwa san amsar, amma sai a gaya maka haka saboda a bar kwakwalwarka ita ma ta caza kafin a ƙarshe ka ba da amsar. Fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Sai Allah ce wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar. Ai daga cikin duwatsu akwai waɗanda kowa ya san ƙoramu suna gudana daga ciki. Kowa ya sani duk wanda ya je ga manya-manyan duwatsu yana iya zuwa ya samu inda akwai waterfalls da ruwa ke iya zuba, sai ka rasa ina ruwan yake. Ai asali ruwa daga kogi yake, kuma ya kamata ya zama a ƙasa ne har yake iya gudu, amma me ya kai ruwa saman dutse? Kai ka san ko wannan abin mamaki ne daga ikon Allah. Shi yasa galibin ruwan da ke fitowa daga dutse ba wanda ya san hakikani daga ina yake, saboda ba za ka ce ruwan da yake fita daga kogi ne sai ya bi ta nan sai ya sama. A'a, ya za a yi ruwa ya haka? Ba injin da ke ɗaga shi ya kai kamar yadda ake wa tanki, haka kawai ka je can saman dutse kuma ka ga ruwa yana zuba. Wannan ka san sai ikon Allah. Shine Allah ya ce daga cikin abin mamaki da yake iya sa mai hankali ya iya ɗaukar dutse ya ɗauki izina da shi, amma ya kasa da zuciyar Banu Isra'ila, shine a dutse ana iya samun ruwa. Na fata an fahimta.
Dutse saboda yana kan tudu, kuma dutse saboda taurinsa bai kamata a samu ruwa ba, amma ake samu. Amma abin mamaki, duk da taushi da kake gani yadda zuciya take, yanda inda raka matse, kuma in aka ɗauko ana kallon cikin zaga yana motsi, amma duk da haka fa zuciyarsu ashaddu qaswatan min al-hijara. An gane wannan? Sannan Allah ya ce daga cikinsu akwai wanda fashewa zai ma sai kaga ruwa ya fito. Annabi Musa da ya daki dutse ba me ya fito? Da ya daki zukatan Banu Isra'ila kuma ba. Kaga sai zama zuciyarsu sai ta ƙara ƙeƙashewa. Allah ya ce fa bima naqadhihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiya. Allah ya ce saboda yawan karya alƙawuransu, sai Allah ya ce sai muka tsine musu, sannan muka sa zukatansu suka zama ƙeƙasassu. Wannan ƙeƙashewar zuciyar shine abin da ya kama su. Shi yasa Allah ya ce mana a hirɗinmu kar mu zama irin Banu Isra'ila, zukatanmu su ƙeƙashe. Ƙeƙashewar zuciya abu ne mai haɗari. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wala wa ma nazala min al-haqq wala yakunu kal ladina utul kitaba min qabl fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Allah ce masu imani ya kamata a ce lokaci ya musu ta yadda wato zukatansu za su ji tsoron Allah idan ana ambaton Allah, ana karanta ayoyin Allah da duk abin da Allah ya saukar na gaskiya, amma kar su zama irin ahlul kitab, saboda su kan tala alaihimul amad, zamani ya musu tsayi sai suka ɗauka kamar Allah ya manta ne. Zamani ya yi tsayi suna ta sharholiya, Allah ya bar su, sai suka ɗauka kamar za su iya sha. Wannan abin da lokaci ya ja suna ta yi, Allah bai halaka su yadda ya saba yi a baya ba, faqasat qulubuhum, sai zukatan suka ƙeƙashe. Kuma zamanin su yayi tsayi ta yadda tun zamanin Annabi Musa ake ce musu Banu Isra'ila nan, kai tun kafin lokacin, kuma har yanzu suna nan. Shine tsala alaihimul amad, zamani ya musu tsayi, suna ta cin kasuwarsu, suna ta jan zaren su, sun ɗauka iyawarsu ce ta sa. Allah ya ce faqasat qulubuhum, zukatan sai suka ƙeƙashe akan haka. Wa kathirun minhum fasiqun, da yawan su mabarnata ne. To wannan aya da muka ji ta nuna mana wato yadda haɗarin ƙeƙashewar zuciya yake. Wannan zuciyar tamu da muke gani ta zama ita ce inji wa gangan jikin mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu a cikin hadisi ingantacce na Imamu Muslim, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, ya ce idan zuciya ta ƙeƙashe fa, ai a cikin gangan jikin mutum akwai zuciya, akwai ta tsoka ƙarama a tsakiya. Idan ita ta yi kyau to duk gangan jiki ya yi kyau. Idan ita ta yi muni to duk gangan jiki ya yi muni. To wannan ita ce zuciya. Gara duk jikinka ya bushe, ya ƙeƙashe, ko ya yi ciwo ka mutu akan zuciyarka ta bushe. Saboda bushewar zuciya mutuwar ruhi ne, bushewar gangan jiki kuma mutuwar gangan jikin ne. Gangan jikin kuma ba shine mai amfani ba, ruhin ya fi amfani. Shi yasa in za a je wurin Allah, ruhin Allah yake cewa ya tafi, ba gangan jikin ba. Ya ayyatu hannafs almutma'inna irji'i ila rabbiki. Kaga ba gangan jikin ne zai je ba, ai ruhin ne zai je tukun, shine zai iya jan gangan jiki su tafi. Amma idan ruhi bai je ba, gangan jiki ba inda zai je. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Idan ruhin ya tafi sijjin, inda ake ajiye rajistar 'yan wuta, to gangan jiki ma can zai bi shi. To mu sani ya kamata mu yi wa kanmu kyakkyawar nasiha da darasi akan maganar bushewar zuciya da kuma me yake jawo zuciya ta bushe ne. Sannan me zai sa kana mumini zuciyarka tana da taushi a ce ta bushe ta ƙeƙashe? Akwai. Sannan in mutum ya shiga cikin wannan tarnaƙi na bushewar zuciya da mutuwarta, ta yaya ake rayar da ita ta dawo? Amma kafin wannan akwai ta mas'ala. Wannan mas'alar malaman tafsiri sun tattauna ta a wannan ayar. Imam Qurtubi ya tattauna wannan mas'alar.
Da Ibnu Kathir a cikin wato Suratul Kahf da Allah ya ce fa'arada an yanqadda, shine cewa wai shin abubuwa da ake ce non-living things, sandararrun abubuwa, aljamadat, dutse, bishiya, ruwa, iska da sauransu, shin suna da rai ne, suna da irada ne da har za a iya jingina musu abubuwa irin na hankali irin wanda ake jingina wa ɗan adam? Me yasa Allah ya ce wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah? Daga cikin duwatsu akwai wanda zai gangaro ya faɗo saboda tsoron Allah. To dutse yana tsoron Allah ne? Idan yana tsoron Allah, da me kai kake jin tsoron Allah? Da hankalinka ne ai. Shi yasa marar hankali, mahaukaci, ba za ka ga masa tsoron Allah ba, domin ba zai iya hankalta ba. Kuma a wannan ayar Allah ya ce wa yurikum ayatihi la'allakum ta'qilun thumma qasat qulubukum falam ta'qilu. Sai a can gaba kuma sai Allah ce wa inna minal hijarati, a kansu kuma ya ce wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Ashe su suna da hankalin kenan, duwatsun da suke fadowa saboda tsoron Allah. To shin dutse yana da hankali? An fahimci wannan matsalar? Sannan kuma da Allah Maɗaukakin sarki ke jingina wa waɗansu abubuwa aljamadat, sai jingina musu abin da mai rai ne ke iya yi. Shin menene haƙiƙanin wannan ne? Kana da misali akan Allah Maɗaukakin sarki ya ce Annabi Musa alaihi salam da shi da Khadir suna tafiya, sun zo sun ga katanga yuridu an yanqadda, yana nufin zai faɗi, fa aqamahu, sai Annabi Musa sai ya ɗaga shi, ai sai Khadir sai ya ɗaga shi. Yanzu yana so zai faɗi, ashe shi ma yakan so zai yi abu kenan. Ina fata an fahimta. Da Allah ya ce wa shamsu wal qamaru yasjudan, da rana da wata suna sujada. Idan aka dunkubar da su aka ne sai su yi, ko su da kansu suke yi wa Allah sujada? Su da kansu suke yi. Suna da hankali da tunanin da za su gane wannan abun sujada ne har su yi wa Allah. Wan najmu wash shajaru, taurari kenan da bishiyoyi, yasjudan, suna yin sujada. Wash shamsu wal qamaru bi husban nake so in karanta. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi ishara a waɗansu wurare da yawa akan yadda halittu suke jin tsoronsa. Allah ya ce lau anzalna hadhal qur'ana ala jabal, wannan ƙur'anin da kake gani an baku kuke wasa da shi, da a ce akan dutse aka saukar da shi, la ra'aitahu, da ko a idonka kaga ana saukar da wahayin ƙur'ani wa dutse, la ra'aitahu khashi'an mutasaddi'a, da zaka gan shi cikin tsananin tsoro da faffashewa da rududdugewa. Kar ka ɗauka wai saboda ƙarfin ayar ne kaɗai, a'a, min khashiyatillah, tsananin tsoron Allah zai sa ba zai iya ɗauka ba sai ya fashe. Wa tilkal amsalu nadribuha linnas, Allah ya ce misalan da muke buga wa mutane kenan, la'allahum yatafakkarun, ko sa yi tunani. To kai tunani ka gane yaya za a ce dutse don tsoron Allah zai iya fashewa. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce tusabbihu lahu samawatu sab'a wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Allah ce ba wani abu da ka sani cikin halittun Allah ko wanda kai baka sani ba cikin halittun Allah face yana yi wa Allah tasbihi, walakin la tafqahuna tasbihahum, ku ne ba kwa gane irin tasbihinsu, amma Allahn da suke masa shi ya san suna yi. Kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, Allah ya san yadda yake sallarsa, Allah ya san yadda yake tasbihi, kuma Allah yana ji yana kuma karɓa. Ku ne ba kwa ganewa. Waɗannan duk misalai ne da waɗansu da yawa a cikin Ƙur'ani da yake nuna mana halittun Allah waɗanda ba ɗan adam ba, waɗanda ake ce musu ba masu rai ba, suna yin abu. To duk abin da zai yi abu, marar rai zai yi abu ne? To wannan shi ya jawo waɗansu malamai suka ce irin waɗannan ayoyi duka suna nuna majaz ne, ba suna nuna haƙiƙa ba.
Wato Allah ya ce yuridu an yanqadda, amma ba wai shi abun ne yayi ba, saboda a kwakwalwarka ai zaka iya gane maganar in an ce, amma ka san ba haka ba ne. Kamar a yare ne, na kowane yare yana da karin magana. Idan an faɗi abu ko zaurance, sai ka gane mai ake nufi, amma ba za ka ɗauki zahirin abin da ya faru ba. Ina fata an fahimci wannan. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ma kana fahishan wala, Annabi bai taba zagi ba, amma da ya ce Mu'azu sakilatka ummuka, ashar yake yi? Ba zagi yake yi ba. A yaren Larabci in an yi haka ba ana nufin zagi ba ne, kuma kowa ya sani. Don haka ana iya amfani da wani abu wanda in ka ji, in ka ce za ka fassara a zahiri, ka san da cewa in ka ce za ka ɗauke shi a hakikansa ba zai baka ma'anar da kake so ba. An fahimta ko? Idan mutum ya ce ba na da ko sisi, me yake nufi? Na'am? Bayi da kuɗi. Shine baya da ko sisi. Amma a lokacin da ya magana, ai wasu daga cikin ba su ma san sisi ba. Yana tuna sisi? Baya tuna sisi, shi kuɗi kawai yake tunawa. Ina fata an fahimta. Idan mutum baya ya ce bai da ko sisi, sai ka ce ƙarya kake, ai aljunka akwai naira. Kaga ba haka yake nufi ba, yana nufi ba kuɗi, ba sisi ɗin da kake nufi a hakika yake nufi ba. To kamar haka ne was'alil qaryata allati kunna fiha, ka tambayi garin da muka je. Ai ba ana nufi ka tambayi garin ban, an ce labarin zuciya a tambayi fuska, sai ka zo fuska sai ka ce me ya faru? Ai kai ka san me ake nufi. To sai suka ce irin haka ne, zaka ji an ce katanga za ta faɗi, zaka ji an ce dutse yana tasbihi, zaka ji an ce wa shamsu wal qamaru ay wan najmu wa shajaru yasjudan. Duk waɗannan abubuwa majaz ne suka ce. Amma wannan maganar su irin waɗannan malaman suka yi raddinsa, kuma abu mai daɗi ciki har da Zamakhshari, Fakhruddin Razi, duk da cewa shi yana cikin, yana taɓa ilmul kalam, amma a nan shi ma ya tafi daidai tare da malaman sunna cewa wato magana akan duwatsu da sauran halittun Allah sun yi abu kaza yana daga cikin ikon Allah da yake iya ya ba su iradar su ma, duk da a ɗabi'arsu ba masu ita ba ne, ba masu irada ba ne, ba masu rai ba ne, amma Allah yakan nuna ikonsa sai ya ba su a wani lokaci su ɗana. Don haka duk inda ka ji nassi ya zo an ce an yi, to ka ɗauka haƙiƙa ne hakan aka yi, tunda inda ba a yi haka ba Allah ba zai faɗa ba. Ina fata an fahimta. Don haka duk irin waɗannan ayoyi ciki har da wannan da Allah ya ce dutse yana faɗowa saboda tsoron Allah, kar ka ɗauka majazi ne. Da gaske dutse yana saman ƙololuwa, wallahi tsoron Allah zai iya sa shi kawai sai ji ba zai iya zama ba, sai ya jijjiga, sai ya faɗo ya ta gangarowa, sai ka same shi a ƙasa. Amma ka tuna cewa yadda Allah ya jera duwatsu, in ka taɓa ganin duwatsu musamman masu ban mamaki, ka ga shekara dubu nawa, saboda duwatsun nan sun riga ɗan adam zuwa duniya ba. Amma tun da Allah ya sa su, duk iskar duniya da aka yi bai sa ta ɗaga dutsen nan ya faɗo ba. Ka tabbatar da cewa ba ƙarfin ɗan adam ne ya ɗora shi ba. Amma wata rana kawai sai kaga dutse ya gangaro ya faɗo. To Allah ya ce tsananin tsoron Allah ne zai iya sa shi ya haka. Amma a rasa zuciyar ɗan adam ta kasa jin wannan tsoron Allah. Shine wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Haka duwatsu suna tsoron Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Shi yasa Allah ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha. Da Allah ya ba su amana sai suka ce su ba za su iya ɗaukawa ba. Kaga su ma sun yi magana kenan. Kamar yadda a ranar kiyama jikin ɗan adam zai ce an taqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Mu ma yau fata muna magana, da an lulluɓe mu ba mu san, sai dai a yi da mu, mu ma yau za mu yi. Allah da ya sa kuka yi magana mu ma yau ya sa mu yi. Ina fata an fahimta. To darasi na gaba shine mu fahimci wato muhimmancin yadda za mu reni zukatanmu kar su ƙeƙashe. Akwai mutanen da zuciyansu ta ƙeƙashe irin yadda ta Banu Isra'ila ta ƙeƙashen nan da Allah yake faɗa, kuma ta zama ta ƙeƙashe kamar dutse au ashaddu kaswa ko a cikin wannan al'umma.
Malamai suka ce ana gane alamun mutum zuciyarsa ta ƙeƙashe, ta kai irin na wancan, ta waɗansu abubuwa kamar haka. Na farko shine mutum kaga yana da kasala akan ibada, to alamar zuciya ta bushe kenan. Yanzu mutum gangan jikinsa yana da lafiyar da wallahi zai iya zaga filin ƙwallo sau 10, amma sallah raka'a huɗu sai ga yana sauri, sai ga yana jin, sai yana farawa sai ka ji ya ji kasala. Za ka ga zai iya wuni yana leburancinsa, yana aiki, yana neman kuɗi ko yana a caɓarsa, amma in sallah ne minti 5 da zai tsaya yi sallah mai kyau, wallahi ba zai iya ba. Sai ga yana haka haka, yana sauri, yana tuna wancan can fa wanda wahala ce da rana duk bai ji ba, wannan kuma inuwa yake, amma sai ji duk ya gaji. To alamar zuciya ce ta bushe. Don Allah, bawan Allah, ka dubi kanka, idan haka kake to kana cikin summa qasat qulubukum min ba'di dhalik. In dai kana jin kasala akan bautar Allah, baka jin nutsuwa a cikin bautar Allah, baka jin daɗi in ka zo sallah, baka jin nutsuwa, baka jin kwanciyar hankali, duk kwanciyar hankalinka sai in kana kallon fim, kana kallon bal, kana kallo kai kana wasa, kana ganin ana wasa, shine kake jin daɗi. Amma idan ana ibada baka jin daɗi. Summa qasat qulubukum min ba'di dhalik. Abu na biyu shine mutum a ja masa aya, a karanta masa hadisi, amma kaga ko kaɗan bai ji komai ba. Ya ji ana karanta Ƙur'ani, amma irin yadda kake ji ɗin nan shi ba jin komai. Shi da a kunna Ƙur'ani da a kunna kiɗi duk iri ɗaya ke ji. Wani lokaci ma gara a kashe Ƙur'anin aka kunna kiɗin ya fi jin nutsuwa. Sannan inda za ka zo wa idza qila lahu taqillah akhadhatu al-izzatu bil ithm, da za ka zo yana wani abu ka ce ka ji tsoron Allah, a madadin sai ya ji wani iri. Wani fa zina ya zo zai yi fa, har ya samu damar komi ya kai ƙarshe, sai ta ce ka ji tsoron Allah kawai, shikenan sai ya zo masa. Kaga ashe imaninsa na zuciyar da yake bata ƙeƙashe ba, da aka ce ka ji tsoron Allah sai ya fasa. Tashi kamar wasa, sa kayanki, kuɗin da ya zai bata, ya ce gashi na baki saboda Allah, je ki. Kuma saboda Allah kawai ya fasa. Ina fata a gane yadda tasirin taushin zuciya ga in an ce Allah yake. Duk mutumin da yake da sauran imani, in an ce Allah zai canza. Amma wani akan tsiyarsa in ka ce masa Allah, to ka ƙara zuga shi ne kawai. To alamar zuciyar ta bushe ne saboda ba Allah a cikinta. Alama ta uku ta alamar mutum zuciyarsa ta bushe shine at-ta'alluqu za'idu bid dunya. A ga mutum ya ga zuciyarsa ta ta'allaka da duniya, komi duniya kawai, neman abinci, neman mulki, neman ɗaukaka, neman suna, neman boko, neman wace, duk wani abu ne na harkar duniya zai iya ko menene zai iya yi a kai. Amma in magana ce ta addini ba ta dame shi ba. Amma ana magana akan duniya ko ina ne, ko za a je kumbo, ko za a je duniyar wata, sai ya je akan duniya kadai. Ya alamuna zahiran min alhayati duniya kadai. To wannan alama ce ta cewa sun baqasat qulubukum, zuciyarsa ta bushe kenan. Ya zama mutum duk wani abu da ya shafi harkar duniya shine akan gaba, amma maganar harkar lahira ba ruwansa da shi. To wannan zuciyarsa ta bushe ne. Sannan yana daga cikin abin da ake ganewa shine mutum ya zama, wato mutum zai iya auna kansa. In mutum ya je yana jin wahsha, ya riƙa jin duhu ko da a haske, sai rinka jin zuciyarsa ba ta masa daɗi kwata-kwata, shi bai jin daɗin wannan duniyar. Saboda Allah ya cire ai albarkar rayuwa da jin daɗinta a zuciyar wanda ya ƙi yarda da Allah. Sai zama koyaushe zuciyar mutum baya jin nutsuwa, ya ta jin tasha, kuma ko da wani abu na addini ne shi baya jin daɗi. Duniyar ya ji gaba ɗaya, saboda asalin mumini baya jin irin wannan abun wallahi. Ko yana ciwo irin na Annabi Ayyub, zai rinka jin zuciyar ita tana nan tas da daɗinta, saboda ya san duk ciwon da ya same shi akwai wani da yanzu nasa ya fi wannan tsanani, don haka nasa akwai dama-dama a ciki.
Sannan duk ciwon da ya same shi, in shi mumini ne, ya san akwai amfani, ba a banza yake yi ba. Don haka wannan hope din, sannan duk abin da ya same shi, ya san duk duniya in sun taru ba za su iya raba shi da shi ba. To wannan sai sa ya ji nutsuwa. Duk wanda ya ji baya jin irin wannan, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, zuciyarsa ta bushe kenan. Me yake jawo zuciya ta bushe? Me yake jawo wannan matsalar? Na farko, yawan sabo. Yayi yau, yayi gobe, yayi jibi, kuma baya tuba. Wannan yana jawo zuciyar mutum ta bushe. Kuma mutum yana yin sabo alhali yana jin daɗi in yayi. Kuma irin wannan annadamu alama fatan nan shi baya ji. In yayi yazo yana jin damuwa a ransa, a'a, ya ji zuciyarsa tana ƙaiƙayi, yana damuwa. Wala uqsimu bin nafsil lawwama, yana zargin kansa, me yasa nayi kaza? Shi bai jin wannan duka. Yana aikata abin da yake so, kuma sai ya ji zuciyarsa ta yi a'a, wannan shikenan. Ranar ala qulubihim ma kanu yaksibun wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Abin da yake yi mummuna kuma yana ganin shi shine mai kyau. A to wannan zuciya ta bushe kenan. To ɗaya daga cikin abin da ke jawo bushewar zuciya shine yawan laifi da kuma rashin tuba akan laifin. Abu na biyu da yake jawo zuciya ta bushe shine rafkana, algafala kenan. Mutum ya rafkana. Ai kun san abin da ake nufi da rafkana ko? A ce ka wani kan rafkananne ne, ya yi nisa a cikin wani abu kuma ba alamar cewa zai dawo. Ya yi nisa akan wani abin da yake sharholiya, amma wannan sharholiya ba alamar zai dawo, ya gafala, ya yi nisa. Harkar addini ba harkarsa ba ce. To yana sa mutum zuciyarsa sai ta bushe, sai zama, saboda Allah ba a masa wayo ne fa. Ka ƙi Allah, sai Allah ya toshe zuciyar, sai ya bari sai zuciyar sai ta bushe, ta yadda tunda Allah ya ce in ka ƙi zai ƙona ka, kullu ummati yadkhulul jannata illa man aba. To tunda ka yi aban, sai Allah ya toshe zuciyar, sai zama ko an zo an yi wa'azi ma ba za ka karɓa ba. Shikenan mutum ya tafi kenan. Shi yasa wallahi ku ji tausayin mutumin da ya shiga cikin halin gafala, ta yadda ko kana masa duk irin abin da ake jin ana wa'azi, kaga wani yayi kuka, kaga wani daga baya zo ya tana dama, kaga wani ya zo ya tuba, wallahi wani baya jin komi a ransa. Wallahi wannan mutum abin tausayi ne. Mutumin da yake jin tausayinka wai kana kuka akan Allah, wannan mutum abin tausayi ne. Mutumin da yake gani ka yanzu ku kullum kuna zuwa wa'azin nan, ko kullum kuna jin kaza, ka ni wal sai yana jin tausayinka kamar wahala kake sha. Wannan wallahi abin tausayi ne. Shine al-ghafla. Allah ka raba mu da wannan. Irin su ne wanda Allah ya ce dama ya riga ya yi su don jahannama ne. Shi yasa kaga abin tausayi ne, dama a banza Allah ya halicce shi. Walaqad zara'na li jahannama kathiran min, dama dan banza ne kuma a banza zai tafi. Saboda haka rayuwar ba za ta taba yin amfani ba. Shi yasa Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata in ka buɗe zaka gani, amma ba ta da amfani, zuciyar ba sa gane abu. Kuma duk yadda kai wallahi ba zai gane ba. Ana samun da yawa daga cikin wannan a cikin 'yan siyasa, mutum ya gafala. Wallahi ana yawan samun wannan harkar siyasa, mutum ya yi nisa a cikinta, ya mai da siyasa aƙida, wallahi takan sa ya gafala gaba ɗaya, wata harka idonsa zai rufe kwata-kwata ba siyasa ba. Kuma ko addini ake siyasa siyasa, wallahi ko Allah ma sai ya masa siyasa. Wallahi ko sallah ya zo yi sai ya irin ta siyasa siyasa. Su ne irin wanda Allah ce yukhadi'una Allah wallazina amanu, sai nemi kamar Allah ma fa zai iya deceiving din sai masa siyasa. Shine wanda ko ya je gaban Allah, yawma yab'athuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, a gaban Allah ma sai su ta rantsuwa wa Allah, sun ɗauka Allah ma za su wautar da shi. To wannan shine gafala din fa, sai ta sa har a gaban Allah in ya tashi har yanzu akwai gafalar, sai ɗauka a nan ma Allah ba zai gane ba. Ai abu gafala ta yi nisa. Shi yasa Allah ce irin waɗannan dama don jahannama Allah ya yi su, abincin jahannama kenan. Walaqad zara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Allah karɓa mu da gafala. Kar mutum ya bari wata harka tasa ko sana'a ko wani karatu ko wani abu na abin da ya shafi fashion ɗin duniya ko siyasa ko mulki ko dukiyar da ya samu ya sa shiga gafala. Gafala, Allah ka raba mu da ita.
Sannan yana daga cikin abin da yake jawo qaswatul qulub shine manta mutuwa. Ka ji mutum baya ma so ma ai magana mutuwa. Kana fara magana mutuwa, ya za ka mana wannan magana? Ana magana shi bai so a yi taɗin mutuwa gaba ɗaya. Ba gafalalle kawai mutumin da baya so a yi taɗin abin da dole za a yi. Ya fi so a yi taɗin abin da an sa masa kwanan wata, an gaya masa ranar kaza akwai zaɓe, kana zuwa wannan magana za a yi ta yi. Amma abin da ya san za a yi kuma bai san kwanan watan ba fa, wai shi kuma bai so a yi magana. Za ka mutu yaushe, sai aka ƙi gaya maka kwanan watan. Don Allah, ba ya kamata kullum ka nemi bayani ana ɗan taɗi akan abun ba, saboda in ya zo ka zo a shiri? To bai son wannan taɗin. Abin da aka sa masa kwanan wata saura shekara 4 a yi, ya fara masa planning tun yanzu. Wannan shine qaswatul qulub. Jama'a, mu sani mu musulmi ne. Ba a hana ka siyasa ba, ba a hana ka sana'a ba, ba a hana ka kasuwanci ba, ba a hana ka karatun boko ba, ba a hana ka yin duk wani abu na harkar ka da za ka ɗaukaki duniyar ka kai ka mora, ko wasu naka su mora, ko ƙasar ka ta mora ba, idan za ka bi ta hanyar halal. Amma ka sani ba abin da ya kawo ka duniya ba kenan. Duk abin da za ka yi ka mora a duniya ribar kafa ce, ba ita ka zo yi ba a duniya. Mai haƙar rijiya ne ya shiga ciki, ya gama haƙar rijiya, sai ya samu wani abu na kayan ma'adinai a ciki yake ɗiba. Amma haƙar rijiya ne abin da ya kawo shi, ta yadda inda ya fara ya ga dutse a ciki, haƙura zai iya koma wani wurin. Don haka kai ma in ka fara wannan sai ka ga bai yi ba, za ka bari ka koma wancan. Haka kake ta neman duniya. To daga ka samu kuma sai ka manta me ya shigo da kai. Yanzu kai ne fa ka shiga rijiya, ka je neman ruwa, baka ga ruwan ba, sai ka samu wani abu na ma'adinai, sai ka manta cewa a rijiya kake, sai ka fara harka kawai ka baje koli a cikin rijiya. Ai ya kamata ka sani a rijiya kake. Da rijiya da duniya, ina ne fa haɗari? Duniya wallahi tallahi ta fi haɗari, saboda wannan rijiyar ana iya cire ka. A duniya akwai wanda zai iya cire ka? In istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu. Wanda yaga zai iya gudu yayi escape, kar ai wannan harka ta kiyama da shi, ya gwada ya gani. Akwai duk abin da za a yi a ranar kiyama, wallahi za a yi da kai. Haka tunda dole sai an yi, kuma baka san kwanan wata ba, ka tsaya kana ta harkokin duniya har su saka ka manta da maganar mutuwa, ka manta da maganar kabari, ka manta da maganar barzaku. Mumini ba haka yake ba. To ya ake magance wannan ciwon? Idan mutum wannan ciwo ya kama shi, na ɗaya, yawan ambaton Allah. Allah ce ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Yawan ambaton Allah yana sa zuciya ta nutsu, zuciya ta shiga cikin taitayinta. Kana yawan ce subhanallah, zaka rinka tuna Allah. Albarkar wannan sunan da kake faɗa zai sa Allah zai sa wannan sunan ya zauna a zuciyarka. In ko akwai Allahu a zuciyarka, to shaidan ba zai samu damar da zai wawure komai a cikin zuciyar ba. Alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, karanta alqur'ani, duk wani abin da ka san ambaton Allah ne, yawan sallah, wa aqimi salata li dhikri. To wannan duk yana sa zuciya sai ta yi laushi. Abu na biyu shine yawan addu'a da roƙon Allah, saboda wannan zuciyar da kake gani, wallahi babu wanda ya tsira da ita. Al-Imam al-Auza'i yake cewa ma alajtu shay'an ashadda alayya min qalbi innahu yataqallabu alai. Yace wannan zuciyar na fahimci yafi komi wahala, ce ba abin da yafi komi wahalar yaƙi da shi kamar zuciyarka. Saboda haka ka roƙi Allah ya taya ka wannan yaƙi. Shine ma'anar rabbana la tuzigh qulubana. Cikin masu wannan addu'a fa hadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, karka karkatar da zukatan bayan ka shiryar da mu, saboda baka sani ba zuciyar nan tana iya bushewa. Akwai wani laifin da zaka yi wa Allah ya fushi, sai ya ce zuciyarka ki bushe kawai. Kuma tana bushewa. Fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Allah ya ce tir, kuma azaba sai ta tabbata ga duk wanda zuciyarsa ta bushe. Don haka tun bata bushe ba, ka roƙi Allah kar ya barta ta bushe. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama zaka je yana addu'a, ya mai juya zukata, Allah, Allah ka tabbatar da zuciya, kar ka juya ta.
Saboda zukatan duk duniya, Annabi sallallahu alaihi ya ce kamar yatsa biyu ne, yanda kake riƙe dan wani abu haka, haka Allah ya riƙe duk zukatan duniya fa, zai iya jujjuya su haka haka, sai ya juya naka in ya ga dama. Shine muqallibul qulub. Abu na uku da yake jawo maganin haka shine wato almuhafazatu alal fara'id, yawan kiyaye farillai. Ko da ba za ka yi nafila ba, Allah gafarta, kar a same ka da matsala a farillai. Kaga sallan nan, kaga azumin nan, kaga zakka in kana da kuɗi, kaga aikin hajji in kana da hali, wallahi kar ka yadda a same ka a waɗannan abubuwan kana da illa a cikinsu. Duk abin da ya zama farilla ne, Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk abin da za ka yi ka matso kusa da ni ba kaman farilla. Ko meye mutum zai yi, farilla ta fi kawo shi kusa da ni kafin komi. Kuma Allah ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Abu na huɗu shine ƙoƙarin neman halal. Ka yi ƙoƙari kana neman halal, so da in ka yi nisa a cikin haram yana sa zuciyarka shi ma sai ta bushe. To neman halal kuma yakan sa zuciyar mutum ta yi sanyi, saboda akwai wahala a cikin neman halal. Akwai abin da za ga gara ɓasa ce malam, ga ta nan, amma ka za ka haƙura, so da zuciyar tana da taushi, don haka ba za ta ji damuwa ba. Amma wani wanda bai cin halal, wallahi in ya ga wani abu ko ya bari, daga baya fa sai ya dawo ya ce kar a kasa da ni, wallahi daga baya zai waya ya ce kai, ba zai iya ba. So da zuciyar ba ta da, in tana da taushi, ta zama flexible, yanzu aka juya ta akan babu da akwai da sauransu. Annafsu raghibatun idza raghabtaha wa idza turaddu ila qana'in taqna'u. Sannan yana daga ciki kuma yawan nafiloli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawan nafiloli yana sa wato zuci, wato dan adam ya ƙara kusanta zuwa ga Allah har ya zama waliyin Allah. Duk wanda kuma ya zama waliyin Allah, zuciyarsa ba za ta sake, ba za ta taɓa ƙeƙashewa ba. Waɗannan abubuwa suna da yawa, amma na kusa da ƙarshe daga ciki shine magana akan yawan ziyartar marasa lafiya da yawan ziyartar makabarta. Don Allah, in kana so ka gane yadda zuciyarka take, tashi ka je emergency a asibitin garinku, ka je wajen accident and emergency, a kawo wani, ka ga yadda yake yi, ka ji ya kake ji. To shine zaka iya gane zuciyarka tana da taushi ko tana da tauri. Ka je ka zaga layin 'yan jarirai, ka ga yadda suke. Wannan yaro ana sa masa wani abu yana numfashi, sai ka ji yaya kake ji. Dan adam ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi ya ga wani yaro ana haka za a zare ransa, yana ta kuka. Saboda ai in zuciyar tana da taushi, dole ka ji tausayin abun tausayi. To in ka ji irin waɗannan, zai sa in ka zo ka ga talaka ma za ka riƙa jin tausayinsa, ka san ba shi ya ajiye kansa a haka ba. To amma in zuciya ta bushe, wallahi kawai ta kansa kawai, ba abin da ya damu mutum. Yana ji yana gani an mutu, sai ya ci kuɗin asibitin da za a yi maganin waɗannan ɗin. Yana ji yana gani an ce mata suna mutuwa, mortality wace ce, ba abin da ya dame shi. An yi ware kuɗin waye, sai ya ci kuɗin wancan su mutu, shi ya rayu. To ƙeƙashewar zuciya kenan. To in kana so ka auna wannan, kai haka. Sannan ka je makabarta ka ga ana danna wani, ana kawo ƙasa ana zubawa, sai ka riƙa tuna cewa tomorrow za a maka haka. To sai sa ya kake ji, to zai iya sa ka auna ka ga yaya taushin zuciyarka yake. Sannan ana aunawan aka rufe, sai ka ɗan jira a tafi, sai ka tuna cewa Annabi sallallahu ya ce yanzu wasu fa za su zo. Sai ga kai ma yanzu haka kana da kai ne a ciki, wasu za su zo, kuma kai ma za su zo maka. Yanzu ya yake yi? Sai ka ce to kai ma ya zan yi? To alama ce ta sa lallai zuciyarka za ta yi taushi. Allah ka tausasa mana zukatanmu, Allah ka ƙara mana imani. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.